Sabuwar shekara dai wata alama ce da ke nuna matsayi da girman da halittun Allah suke samu a duk motsawa da duniya take yi da kuma kaɗawa da iska take yi daga yamma zuwa gabas ko daga gabas zuwa yamma, a cikin kowane irin lissafi ne kuwa, walau na shekarar nasara ko na shekarar musulunci. A cikin irin wannan girma da duniya take yi, akwai wasu sauyi da ke kaɗawa, inda duniya take ƙara dunkulewa wuri guda a harkokin mu'amala da kuma curewar tunani da fasaha, wanda hakan ya sanya ilimi yake neman tashi daga kwakwalen mutane ya koma kan na'ura. Wai shin a cikin hasashen masana, wani sabon darasi wannan duniyar take kai?
Idan mun ce globalization ɗin, ba ana nufin wai kawai a iya social media ba ne kawai, har a al'adarmu da rayuwarmu da komai. Kaman idan yadda zan ba da misali shine al'ada ce wadda take China, tunda tsakaninmu da China kilometers ne dubunnai, amma kuma sai kaga wani al'ada da ake yi a can yana zuwa mana nan.
A dakace mu.
Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa.
Jama'a, barkanmu da warhaka. Al'amuran rayuwa da yadda ake kulla dangantaka, walau dai a fannin kasuwanci ne ko fannin kira da samar da kayan ci gaba na more rayuwa ko sauƙaƙa rayuwar, game da hanyoyin kusantar da jama'a da juna ko shugabancinsu, duka a wannan lokaci suna ɗaukar wani sabon salo ne cikin lamarin nan da ake kira globalization a turanci. Ma'anar dai wannan tsarin na globalization a taƙaice ba komai yake nufi ba face dunkulewar duka harkoki na duniya a wuri guda, ta yadda kowane ɓangare kake wata harka ko tunani, to akwai wani dunkulallen tunani na yadda ake jagorantar duniya da yake maka jagora, ko ka sani ko baka sani ba. Irin wannan dunkulewar al'amura ne ya sanya a yanzu duka al'umman duniya da ke birane ko ƙauyuka suka canza tunaninsu, suke bibiyar irin tunanin da duniya take yi wajen sarrafa rayuwar al'umma, wanda hakan shine yake sanyawa sai ya samun fice ko wani ci gaba a cikin wannan duniya da aka ce wai ta zama wani ɗan ƙaramin ƙauye. Domin da dama mutane za su ringa ganin canje-canje a cikin al'adunsu da addininsu da shugabancinsu saɓanin yadda suka saba a baya. To hakan ba wai sakaci ba ne ko rashin sanin irin tsarin da yake gudana a baya, face dai irin yadda duniya ta canza salanta, wanda hakan kuma shine yake shafar tunanin al'umma gaba ɗaya. Irin wannan guguwa kuwa tana kadawa ne akan idanuwanmu, muna ganin ta, amma mun gaza ganewa cewa ita ce makasudin canjin da muke gani a cikin rayuwarmu. Kuma bayyana take cikin irin kalle-kalle da muke a akwatunan talabijin ɗinmu da irin damarmaki da shafukan sadarwa irin na Facebook, Instagram, WhatsApp da sauransu suka ba mu. Irin waɗannan hanyoyin sadarwa su ne suke yada irin tunanin da duniya take ɗauke da shi a wannan lokaci, kuma su ne suke bawa duka mutane damar ganin irin abubuwan da suke wakana a ɗaukacin duniya. Da irin waɗannan abubuwa da suke gani kuma shine tunanin su yake canzawa, tsarin su yake canzawa. Hakan kuma ya ƙara ba wa mutanen dama ta yada irin tunaninsu da faɗin albarkacin bakinsu a ɗaiɗaiku ko a ƙungiyance, wanda ta haka ne za su ƙara yada wani ra'ayi ko wani tunani mai kyau ko mara kyau da waɗansu za su ƙara hawa kansa. Daga nan sai su ƙara samun yaɗuwa da samun tarin mabiya masu irin tunaninsu. Irin wannan damarmaki sun rusa tsarin al'adu da tarbiyya da al'ummai da dama a faɗin duniya, kuma sun samar da wata dama ga mutum wajen zaɓar irin rayuwar da yake so ya yi da samar da wani dandali na juya tunanin da kuma sabunta shi, wanda akan wannan tafarki a halin yanzu ake auna wayewa da duhun kai na mutane. Domin tunanin jama'a da yawa yakan juya tunanin wasu 'yan ɗaiɗaiku ko wasu gungu na mutane da ba su da yawa sosai, inda idan kuwa har mutumin Amurka ko Ingila da ya daɗe akan wani irin tsari ko tunani na ci gaba zai samu damar magana ko musayar ra'ayi da mutumin Najeriya ba tare da ya biya sisin kwabo ba, kuma a duk lokacin da yake so, hakan zai iya ba shi dama na canza tunanin mutane da dama. Su ma irin waɗanda suka samu waccan dama ta mu'amala da Turawa ko wasu mutane da suke da daɗaɗɗiyar al'ada kuma maɗaukakiya akan tasu, za su iya yaɗawa a cikin mutanensu a cikin sauƙi, su kuma rinjaye tunanin mutanen nasu wajen watsar da al'adunsu su ɗauki wata sabuwar al'ada. Jama'a, duka fa yadda waɗannan al'amura suke faruwa ba wai wani abu ne da yake bijirowa babu tsari ba ko masanin mutanen da suke tsara shi ba. A'a, shiryayyen al'amari ne da yake tafa da manufa da kuma tsarin yadda saƙon zai zagaya duniya ya kuma shiga jikin mutane, ko suna so ko ba sa so. Da irin wani tsari na yake sanya mutane cikin bautar kwakwale da bautar tunani da bautar kasuwanci da kubcewar iko da mallakar al'adu, ta yadda mutane kan zubar da al'adu ko tunaninsu su ɗauki na wasu da zummar shiga cikin sahun maɗaukaka a wannan dunkulalliyar duniya. Domin haka halin yanzu al'umma suna cikin rudu ne, ganin a zuciya suna bin tunanin duniya ne wacce take kai, a aikace kuma suna bayyana irin abin da ya rage na al'adunsu, ta yadda al'adun suka zamo kwalliya, tunanin kuma ya zamo na duniya ne. Irin wani hali da aka shiga kuwa ba wai wani ɓangare kawai ya shafa ba ya bar wani ɓangare, lamari ne da ya zama ruwan dare ga duniya. Ya shafi mulki da masu mulki, ya shafi matasa, ya shafi malamai da malinta, ya shafi attajirai da kasuwanci, ya shafi auratayya da ma'aurata, ya shafi surukanta da dattijantaka tsakanin manya.
Domin a tafarkin mulki akwai waɗanda suke kan gaba, ake kuma ganin su a matsayin abin koyi, suka kuma ayyana irin mulkin su a matsayin shi ne kaɗai sahihin mulki na ƙarshe. Su ma matasa sun fi nasabta tunaninsu da irin yayin da duniya take kai, ba wata al'ada da suka gada ba. Babu fa wani ɓangare da ya tsira daga wannan juyin tunani, wanda a halin yanzu duka waɗannan abubuwan da na lissafa suna tafiya ne kawai akan tafarkin siffa da kama, amma ba akan doron tunani ba. Ganin masu mulki a siffa suke, amma a tunani wani abu ne daban na ceton kai, ba wai ceton al'umma ba. Malamai siffar ce kawai, amma ba mu'amala da zama misali ga al'umma ba. Yanzu dattawa sun yi karanci, sai dai kawai masu tsawon shekaru, amma ba dattako ba. Ganin babu wanda ya fi ƙarfin a zage shi ko a wulaƙanta shi saboda kiyayewarsa wajen nuna dattako. Idan ma yana da dattakon, to sai dai 'ya'yansa ko wasu makusantansa su ba shi wannan girma, matuƙar ba shi da kuɗi ko wani tasiri a cikin al'umma. Wannan dunkulewa ta duniya fa ita ce ta ɗora al'ummarmu akan irin tunanin wasu ko tunanin da duniya take so mu hau kansa, kuma mun karɓi wannan kira ko mun tsunduma cikinsa, wanda yanzu shine yake tafikar da mu, yake ɗora ma kan tsari, ko mun sani ko ba mu sani ba. Masana kimiyyar zamantakewa da tattalin arziki sun yi tsokaci akan irin wannan hali da aka fada, inda suka bayyana cewa a halin yanzu fa mutanen duniya ba wai sun rarrabe ba ne ta fuskar ƙasashe ko nahiyoyi ba, face dai suna rarrabe ne ta fuskar masu akwai da masu babu, ko masu kamfanoni da masu sayan kayan da ake kerawa a kamfanonin. Akwai ƙasashen da suke gudanar da mulkin su tamkar shagon sayar da kaya, inda suke kallon duka wasu ƙasashe da ba su da irin wannan haja tasu a matsayin kasuwanni na sayar da kayayyakin su. Saboda haka dangantakarsu da sauran ƙasashe kawai ta irin ribar da za su ci a kansu. Irin wannan dubulbulewa da duniya ta yi ne sanya muka gayyaci masani akan harkokin kafafen sada zumunta na zamani, wato Malam Aliyu M. Ahmed, inda kuma ya bayyana mana irin yadda wani al'amura suke wakana a wannan lokaci.
Masana halayyar ɗan adam da kuma sabuwar fasahar zamani wadda muke cewa ICT sun yi wani nazari a dunkule, suka fidda wani nazari da ake cewa netography. Shi wannan fanni na netography yana karanta halayyar mutane da suke mu'amala da social media da kuma sauran kafafen sadarwa na zamani. To yanzu idan muka ɗauki wannan tambayar naka, za mu gani cewa kaman mun shiga cikin wani abu da ake kira globalization da turanci, ma'ana dunkulewar duniya. Wannan dunkulewar duniyar yana nufin a duniya yanzu ta zama a dunkule, ta yadda mutumin da yake America, mutumin da yake China, mutumin da yake Saudi Arabia, mutumin da yake Nigeria, mutumin da yake Kano, Hadeja, Kaduna, duka suna iya mu'amala a lokaci guda ba tare da wannan tazarar tasu ta zame musu shinge ba. So kasancewar an samu wannan haɗaka ta communication, mu'amala da sauransu, sai ya zama hatta al'adunmu, yanayin ɗabi'unmu da sauransu su ma suna zuwa kusa da kusa da juna. Kuma mun sani cewa akwai misalin da ake ba da, misali idan ka zauna da makeri zaka kwashi hayaki, ko in ka zauna da mai turare zaka shafi kamshi. To haka nan ɗabi'a take a jikin ɗan adam. Kamar yadda mutum ya ci abinci jikinsa zai nuna, fatarsa za ta nuna ya ci abinci mai kyau. To haka nan ɗabi'a take shigar jikin ɗan adam, take zai shiga tunaninsa, sannan take zama ayyukansa. Yanzu mu ɗauki misali akan yadda yanayin yadda muke gabatar da al'amuran rayuwarmu, muna ganin canji da yawa musamman a rayuwar matasa wanda suke tasowa, amma sai mu rasa dalili me yasa matasa suke sanja ba tare da mun yi tunani me ya jawo hakan ba. Mu ɗauki misali akan al'adan aure. Yanzu a garuruwan mu da muke rayuwa, shekaru 10 akwai bukukuwan da yanzu ana yi shekaru 10 baya ba a yi a yanzu, ba a yin su da, amma yanzu ana yi. Mun taɓa tsaya mun yi tunanin cewa me ya kawo wannan abun? Yana ɗaya daga cikin wannan harka na social media din. Wani ya ga an yi biki a wani gari ko a wata ƙasa, sai ya ce shi ma zai zo ya ɗabbaka shi a nan. Sannan idan ya ɗabbaka shi ma abokinsa ko abokiyarta ta ce ita ma tana so a yi irin wannan al'adar a nan. To kaga mun yi aron wata al'ada wata ba tamu bace ta shigo cikin nan. Sannan zaka ɗauka ɗinkunan da ake yi da yawa, yawanci teloli suna ɗauko ɗinkuna ne daga social media, kuma wannan maybe ɗinkin nan ba ma al'adar malam Bahaushe ba ne, al'adan wasu ne aka ɗauko aka ɗabbaka shi a nan. Kaga kenan wannan globalization din tabbas yana faruwa kenan. Sannan idan muka ɗauko yanayin yadda muke mu'amala da manya, da Bahaushe yana girmama yaro, yana girmama babba, amma yanzu aka ga ɗan ƙaramin yaro yana raina babba a social media. Saboda me? An samu wannan damar har ya samu yana ƙetara wani iyaka wadda mu a da ba mu da wannan tarbiyya din. Wannan sabon fasahohin zamanin da suka fito tabbas sun zo da alkhairai da yawa, wanda zan buga misalai da yawa na mutane har da ni cikin kaina wanda na amfana ta harkar wannan abin da ya shafi musamman social media din. So idan muka tsaya muka yi nazari, za mu iya zakulo hanyoyi wanda suke da kyau wanda za mu iya gina kasuwancinmu, za mu iya neman kuɗi da su, za mu iya gina personal brand, mu samu damammaki ba tare da ka kama kafar kowa ba, idan amma mun yi amfani da social media ko kuma sabon fasahohin zamanin nan yadda ya kamata. Sannan kuma idan muka duba ta ɗayan ɓangaren, mutane da yawa za su yi gurɓacewa. Yanzu Tarbiyya tana lalacewa. Kana zaune da yarinya ka bata da tarbiyyar duk yadda ta ya kamata a cikin gida, amma ta hanyar amfani da social media tana iya accessing wasu abubuwan da suke basu da kyau, ta haɗu da mutanen da basu kamata ba, har ta iya samun connection. Da idan misali saurayi ya zo hira gidansu yarinya, iyayenta ko 'yan gidansu za su sani, amma yanzu yarinya za ta fita ba tare da an sani ba, saboda me? Sun yi chatting, an ce mata ga ina wuri kaza, ta fita ta sami. Kaga duka wannan yana daga cikin illolin da wannan abun na social media ya kawo mana. Sannan idan muka duba ta again ta ɓangaren da yake mummuna, za mu ga akwai content da ake watsawa wanda yanzu za da muna kallon kamar mu yan fim su ne suke zuwa suke taɓa mana al'ada. To yanzu akwai content wanda su mutane ne wanda ba su da ba censorship, ma'ana ba tacewa ba komai, suna yin content wanda suke watsawa social media, wanda kuma kowa a kowane lokaci a kowane wuri za a iya accessing a ga wannan content ɗin wanda ba su kamata ba. Za ka ga yarinya budurwa bahaushiya, wataƙila tana kiran kanta ma musulma, ta fito tana zage-zage, tana kiran sunan wata, tana zagi da sauransu nan. Abin har ya zama ma normal, za a shiga a yi dariya, a yi mata comment, a yi sharing, muna ganin abin kamar ba komai ba ne. Amma ba mu sani ba yaranmu da suke tasowa ko kuma wanda suke age mate ɗinmu ma suna ɗaukan irin wannan al'adan, suna ganin tun ana ganin abin kamar abu ne mara kyau, a hankali hankali har mu gama abu ne ma mai kyau, kowa ma zai iya yi, kuma abin ya zama new normal. Abin da muke cewa new normal, ma'ana ya zo ma ya zama na ba wani abu ba ne. Ni zan da in ka ji wani zagin zaka ritsi ka jikinka ta tashi, amma saboda abin ana yi da gobe da gobe har ka gama ba wani abu ba ne. To hankali hankali kuma mu sani ba abin da ya zama wa yaran ma al'ada. To saboda haka sai ka ga yaro ya zo yana yin zagi, ko ya zo yana tsaurin ido, baya ganin kunyar kowa. Kuma abin da mu sani ba shine idan mutum ya abu akan wannan kafafen sada zumunta din, shine abin zai tsaya, ko da bayan mutuwarsa za a iya ɗauko a kalla. Sannan baka san adadin miliyoyin mutane da su iya kallon wani abubuwan ba. To amma idan da za mu yi amfani da abin yadda ya kamata shine yanzu mace tana cikin gidanta ta iya kasuwanci da wannan social media din, za ta iya samun kuɗi da yawa. Sannan misali yanzu akwai misalin wani wanda nake yawan buga misali da shi, da shekaru 10 yakan je kasuwa ya karɓo kaya ne sai ya ɗora social media a yi talla. Amma yau labarin da ake yi yana da kanti nasa na kansa saboda ɗan abin da yake samu da shi. Misali ya je ya karɓo shadda a naira 10,000, an ba shi ita, shi kuma ya zo ya saida ta a dubu, ya ɗora ribansa, ya ɗora 2,000 a rana ɗaya, sai da guda 10. Kaga 2,000 sau 10 kusan yana da 20,000 a rana, kuma mai bi a cikin ɗakin sai yake a zaune. Kaga wannan shi ya amfani da social media yadda ya kamata ne. In a misali a kowace rana zai iya samun 20,000, 15,000, a wata yana samun sama da 200,000, 300,000. A shekara nawa zai samu? A shekara 5 nawa zai samu? A shekara 10 nawa zai samu? To kaga kenan shi yana siyan data, yana amfana da datan shi, yana amfana da social media, yana amfana da kanshi. Ba yana amfani da ita ba ne yana bata lokaci, ba yana amfani da ita ba ne yana ci wasu mutunci, ba yana amfani da ita ba ne yana zubarwa da kansa mutunci. Shi yana amfani da ita ne yana amfanar da kanshi kuma yana amfanar da sauran mutane.
Ta wannan fuska za mu iya ganewa cewa a halin yanzu tasirin mutum ba wai yana bullowa ta irin rigar da ya sanya ba, face dai ta irin tsarin da ita wannan riga take da shi a wajen al'umma. Shin yana da wata dama zai iya warwarewa wata matsalar su, ko kuwa shi ma maslahar kansa yake nema? Ita kasuwa yanzu a lahirin duniya a dunkule take, kuma farashin kaya a doron kasuwar a ƙididdige yake, ta yadda ba wai ciniki za a yi na ban gishiri na baka manda ba. Kawai farashi ne da yake amfani da dalar Amurka ko kuma pound sterling na Ingila. Idan kuwa kana amfani da wani kuɗi ne ba wannan ba, to za a faɗa maka kimar kuɗinka ne ta fuskar dalar. Amma kasancewar dunkulewar tana iya warewa masu ƙarfi da marasa ƙarfi, sai hakan ya sanya ake amfani da daidai kuɗinka daidai shagalinka. Inda kasancewar tattalin arzikin Najeriya bai kai na ƙasashe irin na Amurka da Ingila ba, kuma Najeriya ba ta da wani tagomashi kan irin hajojin da ake sayarwa a kasuwar duniya, sai kuɗin ta ya kasance ba a neman su sosai. Hakan sai sanya yake da rauni akan irin kuɗaɗen da duniya ta yarda da su. Kun ga a irin wannan yanayi tunanin duniya shine yake tafe da kasuwanci gaba ɗayansa, kuma irin wannan tunani na duniya yana aiki ne kawai da irin kasuwancin da ya fice, sai kuma yake kimanta shi da irin kuɗin da ya fice. Ganin yanzu haka kamfanin lemon Coca-Cola ba na Najeriya ba ne, amma ana yin sa a Najeriya. Amma ita kuma Najeriya ba ta da wani ruwan kwalba ko na leda da ake sayarwa a Ingila ko a ƙasar Masar. Hakan ya nuna ƙarancin kayan Najeriya a kasuwar duniya. Domin haka ita duniya tana gina tunaninta na kasuwa ne akan irin kayan da suke da tasiri suka kuma yawaita a kasuwanninta na duniya. Ƙasashen ku da ba su da kaya a cikin wannan kasuwa, to ba za su samu wani tagomashi ba a cikin hada-hadar kasuwancin duniya, kuma kuɗin su ba zai tasiri ba domin su masu saya ne ba masu sayarwa ba. To jama'a, yayin da duniya ta ɗauki wannan sabon salo, kuma duka mutanen mu suka kauracewa irin al'adun da muke ribatar rayuwa da su, ta yaya ne muke tunanin za mu iya ci gaba ko yin wani tasiri ba tare da mun yi bibiyi irin halin da muke ciki ba, muka kuma tsunduma cikin tunanin duniya domin girta namu tunanin? A cikin irin wannan ƙarni da zamani dai, dole ne mu iya shatawa kanmu iyaka wajen bujiro da tunani da kanmu da ma'anar rayuwa ta kanmu, sai mu samar da tsari na kanmu, mu gina wata alƙibla ta kanmu wadda za ta samar mana ma'ana a cikin rayuwar da take gudana a halin yanzu a duniya.
Domin dole sai mun san me za mu yi, shine za mu iya sanin yadda za mu yi da yadda za mu zama a cikin sauran al'umma. Amma da zarar muka biye wa irin abubuwan da suke roƙar mu a halin yanzu, to babu abin da za mu shiga face dai irin halin da muke ciki na siyasar cin abinci da mulki mai gajeren iko da malintar cacar baka da karatu a baki babu aiki da noma da kasuwancin ciyar da kai da rayuwar yaƙi halal yaƙi haram. Duka waɗannan halaye kuwa da muka faɗa sun samo asali ne daga irin juyin da duniyar ta yi ne, sai ya kasance tunanin magabatanmu ya ci karo da tunanin duniya. Da haka sai muke ganin gibi a rayuwar, inda muke ganin duniya yanzu ta ci gaba, dole ne mu ɗauki irin mayafin da duniya take yafawa mu ma mu yafa. Ganin idan ma baka yafa ba, to ko yara 'yan Facebook da TikTok za su yafa maka, su yi maka daraja da kima irin ta sabuwar duniya, wadda kawai take ganin ka ta irin kayan da kake sawa da motar da kake tukawa da gidan da kake zama da kuma irin wayar hannu da kake amfani da ita. Wannan ita ce irin fassarar wannan duniya akan mutanen da suke da shi da kuma waɗanda ba su da shi, kamar da yadda a halin yanzu ake ganin yankin arewa a matsayin wani ce ma zaune da baya iya tsinanawa kansa komai sai an masa, wanda tuni har ake neman yaye mana zane a kasuwa wajen gyara dokar rabon ɗan harajin da muke takama da shi. Abin dubawa jama'a, kamar da yadda na ambata a baya, babu wata al'umma da za ta iya rayuwa a wannan zamani ta yi tasiri ba tare da tana da wani abu da za ta gabatar wa duniya ba, wanda da shi ne take iya taka rawa a kasuwar duniya ko a wada fage na rayuwa da za a yi tunƙaho da ita. Duniyar a halin yanzu a tafin hannun kowa take, babu wani abu da wani bai sani ba dangane da wani da yake rayuwa ko a kusa ko a nesa, kuma an riga an fahimci cewa kamfanoninmu ba sa aiki. Mun gaza amfani da fasahar mu wajen bankaɗo ma'adananmu, mun kasa ciyar da kanmu bare mu ciyar da wasu. Girman mu a girman yawan mutane kawai yake, ba wai a girman irin abin da yawan mutanen zai iya samarwa ba, wanda hakan a fili ya nuna irin nauyin da muke ɗora wa wasu al'ummai ne wajen walau rage musu yawan abin da za su samu ko kuma takaita irin ci gaban da ya kamata su samu. Jama'a, dole mu gane cewa ana kula tunanin wannan duniyar ne a yanzu daga matakin irin tasirinka wajen iya gabatar da wani abu da kake kullawa da al'umma za su amfana da shi. Yawanka ko tarihinka ba shi da wata kima ko amfani a cikin wannan lokacin, domin a sabon tunani na duniya tare iyali ko yawaita haihuwa shi kansa wata alama ce ta rashin wayewa da rashin sanin yadda mutum zai kimanta dukiyar da yake samu. Ganin da zarar ka haifi yara da yawa waɗanda kuma kai za ka ɗauki nauyinsu, to daga nan maimakon ka mori irin kuɗin da kake da shi wajen shiga sahun masu akwai, za ka faɗa sahun marasa shi ne. Domin haka a sabon tunani na duniya, irin wannan yawan namu da baya iya tara arziki sai dai ya cinye arziki ba shi da wani tasiri ko amfani ga duniya, kuma babu wani abu da irin wannan yawan zai haifar mana matuƙar dai ba mu juya shi ya zama hanyar arziki ga kowa da kowa ba. Dole ne mu ribaci wannan dama ta dunkulewa duniya wajen ribatar yawanmu da kuma juya alƙiblar tunaninmu wajen neman matsayi da kima a wannan duniya ta hanyar bullowa da sabbin dabaru na rayuwa za su sanya mu yi amfani da ilimin zamani wajen cire likafar al'ummarmu. Irin wannan nazari ƙasar China ta yi wajen amfani da yawan mutanenta ta samar da ƙwadago mafi arha a duniya, wanda a lokacin Deng Xiaoping ne a ƙarshen ƙarni na 20 ya bullo da tsare-tsare na bunƙasa kasuwanci, wanda hakan ya haifar da bunƙasar zuba hannun jari a ƙasar, domin ya yi amfani da yawan mutanen ƙasar ya samar da aikin ƙwadago mafi arha a duniya. Domin haka kamfanoni suka zama suna da sauƙin kafawa a ƙasar game da samar da kayayyaki cikin arha. Da haka sai ya yi amfani da wannan dunkulewa ta duniya ya zama da ƙasar Sin kasuwar sarrafa kaya a duniya cikin arha. Hakan ya yi tasiri sosai, wanda ya sanya a halin yanzu ƙasar China bata fito a cikin 'yan kallo ba tare da ita da kuma irin tasirinta a fagen kasuwanci da kirkira duniya take juyawa, kuma hakan ya sanya miliyoyin mutanen ƙasar Sin suka fita daga cikin ƙangin talauci. Na ƙara tambayar Malam Aliyu M. Ahmed akan yadda yake ganin za a iya samun mafita akan irin wannan canjin halaye da suke addabar musamman matasa da ke wannan ɓangare na Najeriya.
Muka ɗauko na farko ɓangaren harkar mulki, wannan kafafen sada zumunta ɗin in muka ɗauka musamman ta ɓangaren globalization, za mu ce demokradiyya muke a Najeriya, kuma demokradiyya ɗan ƙasa yana da 'yancin da zai fito ya faɗi albarkacin bakin yadda ake tafikar da mulkin shi. Wannan kafofin sada zumunta ɗin sun ba mu wannan damar. Sai dai kuma idan muka duba ta wani ɓangaren sai mu gani maimakon a ce an yi amfani da social media ko kuma sabbin kafafen sada zumunta na zamani na yadda za mu fito mu faɗa wa gwamnati abubuwan da muke buƙata, inda ta yi kuskure mu suka mu nuna mata ga yadda ya kamata ta yi, sai zamana kuma abin ya koma ana cin mutuncin juna, wanda mu a nan dawa mu san da shi ba. Sai ka ga yaro ɗan ƙarami yana zagin wanda ya fi shi kawai saboda siyasa, ko mai bi saboda ana bashi 2,000 yana sa data. Wannan ba al'adar mu ba ne. Amma da za mu ba abin yadda constitution ya ba mu yanci, mu fito mu faɗi abin da ya kamata gwamnati ta mana, abin da ta mana na daidai mu yaba mata, da za mu gari ba. In akwai matsala a cikin anguwarku, za ka iya ɗauko hoton ka yi bayani a rubutu ko a bidiyo, ka ce anguwarku tana da matsalar famfo, makarantun ku sun lalace, akwai wata matsala, titi yana kashe mutane, ka ɗauko ka sa a social media. Su wanda ya kamata a ce sun gyara za su yi amfani da wannan content ɗin naka su zo su gyara muku. Kun ga an yi.
Yi amfani da social media da ya kamata, amma ba zuwa na zage-zage ba. Ta ɓangaren ilimi kuma akwai hanyoyi suna nan da yawa da ake iya samun ilimi a social media. Malamai suna ɗora karatu wanda suke da sani akan abin da ya shafi tattali, kimiyya, lafiya, abubuwa da yawa suna yin content wadda za mu yi amfani da social media wurin samun wannan ilmummukan wanda maybe a makaranta ma ba lalle mu iya samu ba. So za mu yi amfani da wannan kafa din wurin samun wannan ilmummukan maimakon mu je mu dinga kashe datan mu muna kallon abubuwan da ba su kamata ba, abubuwan da su gurɓata mana tunani, abubuwan da su ɓata mana rai da sauransu nan. Idan muka ɗauko ta ɓangaren addini ma haka, ni a nan ina so zan ba ma malaman mu shawari cewa ya kamata mu tsaya mu ƙara fuskantar wani abin da ake kira da globalization. Kusan abu ne wanda yake duniya tana ƙara dunkulewa da yawa, sannan kuma mu kuma muna ɗan ƙara ja baya ko kuma muna rayuwa irin rayuwar da muke yi a baya, wadda kuma yanzu rayuwar tana gudu tana sanjawa fiye da tunanin mutane. Yanzu akwai al'adu da yawa wanda ba namu ba ne suna shigowa jikinmu kuma muna sha. Kamar yadda na ba da misali a can baya cewa ita tunani kaman abinci ne, in ka ci a hankali a hankali zai gina ya zama ɗabi'anka, ɗabi'anka kuma zai zama aiki. A hankali kai kanka kai kana wasu abubuwa wanda zaka yi ta mamaki, aka ka koyi kaza, me yasa kake yin kaza? Wannan abin da kake karantawa kake gani a hankali su suke narkewa suke zama ɗabi'arka. A hankali a hankali su ne za su zama ayyukanka. A hankali a hankali shi mutane za su gani kana yi, sai a dinga mamaki ya aka yi wane ya zama kaza, me ya kawo abu kaza wanda mu da nan ba mu san shi ba. To ya kamata malamai su tsaya su fahimci wace duniya muke ciki a yanzu, me wannan globalization din, ya ake taba addinin mu, ya ake taba al'adar mu, sannan wayancan abubuwa da suke na maqasid na shari'a, manufofin shari'a da abubuwan da malamai suka yi bayanai a baya na yadda za mu gina rayuwa mai kyau, ta yaya za mu yi applying wayannan principles din na addini na shari'a da kuma rayuwar mu ta yanzu, ta yadda za mu samu cin ribar rayuwar duniya. Amma mu da abin da muke gani a zahiri shine gaskiyar magana ana barin mu a baya sosai. Sannan mu da ɗauko abubuwan da mu kan ba mu san ma'anarsu ba, muna apply ma rayuwar mu wanda kuma ba benefit zai ba mu na komai da komai ba. Na farko yanzu zaka ga yaran da suke tasowa na farko ba su ma san al'adansu ba, ba san dalilin da yasa kakansu iyayensu suke wasu abubuwan ba. Haka kawai za su tashi su ga kaman ƙauyenci ne, bayan abu ne wanda ya shafi rayuwar mu wanda muke yi mu a cikin al'adar mu na nan. Sannan mun je mun ɗauko bakin al'adu wanda kuma ba mu iya ɗabbaka su yadda ya kamata ba. Na ɗaya kenan. Na biyu akwai ƙarancin ilimi. Ƙarancin ilimi wannan yana taimakawa sosai wurin rashin mutum ya san ma meye kanshi, kuma ba da za a yi mutum ya san kansa, bai san kansa ba ya iya amfanar da kanshi. Dole sai ka san kai waye, me kake so, sannan meye manufarka a rayuwa, me kake so ka gina, ina zaka, daga ina kake, ina zaka je. Wannan yasa muke ta dubul-dubul. Na farko mu namun ba mu kama da kyau ba, ba mu iya ba, sannan wanda za mu je mu aro din shi ma ba mu iya ɗabbakawa ba. Kaga wannan ma matsala ne. Abin da zan faɗa a ƙarshe shine ɓangaren masu mulki, iyaye, malamai, shawari na shine gaskiya ya kamata mu tsaya mu ƙara fahimtar duniya da muke ciki a yanzu, musamman yadda duniya take ƙara dunkulewa. Idan mun ce globalization ɗin ba ana nufin wai kawai a iya social media ba ne kawai, har a al'adar mu da rayuwar mu da komai. Kaman idan yadda zan ba da misali shine al'ada ce wadda take China, tunda tsakaninmu da China kilometers ne dubunnai, amma kuma sai kaga wani al'ada da ake yi a can yana zuwa mana nan. Yanzu ka duba wanda suke koyar da abinci a social media, za a ga yawanci abincin da ake koyarwa ba namu ba ne, ba al'adar mu ba ne. Kaga ma'ana muna kwaikwayo al'adan wasu. Sannan ka duba suturar da muke sawa, da yawa suturun wasu muke sanjawa. Sannan ka duba misali yadda muke tafikar da al'amuran rayuwar mu nan, abubuwa da yawa dai misalai za a gani na wasu muke ɗaukowa muke ara. To wannan muna ganin sa kaman ba a komai ba ne. Wannan ba yana nufin ba a komai ba ne, abu ne wanda yake taɓa addinin mu, abu ne wanda yake taɓa tunanin mu, abu ne wanda yake taɓa ci gaban mu, saboda ba mu san daga ina muke ba, ba mu kuma san ina za mu je ba. To masu mulki za su iya taimakawa sosai, malamai kuma daman su ne suke faɗa mutane ga abin da ya kamata su yi. Idan ba a samu wanda zai nusar da mutane ga abin da ya kamata su yi ba, to za mu dinga zuwa muna aro wani wanda ba mu fahimci meye manufar abin da yasa ake yin wancan ba, kuma mu zo mu yi apply a rayuwar mu, sai ya zama mana ta tafiya mu san daga inda muke, mu san ina za mu je ba.
Domin haka babu yadda za mu shantake muna jiran kawai mu samu ci gaba ba tare da mun canza wasu halayenmu waɗanda duniya ba ta la'akari da su ba. Ganin har sai mun daina neman mulki don neman kuɗi, mun bar mulki a matsayin hanyar warware matsalolin al'umma da bauta musu, sai mun shigar da siyasar mu a cikin aƙidar mu ta gina al'umma, ba wai neman ci gaban kashin kai ba. Sai mun gina matasa akan kirkira da kautar da su daga kyale-kyale na rayuwa, shine za mu samu ci gaba. Dole ne sai mulkinmu ya kasance cikin tsarin rayuwarmu da tsarin tunaninmu, ba wai kawai wajen gine-gine ba da samar da ruwa da ayyukan hanya ba. Ganin duka wani gini ko hanya ko ruwa ba za su iya kawowa ci gaba ba har sai tunanin mutane ya canza. Mutane ne suke iya murgina ci gaba, walau dai wurin da ake neman ci gaban yana da hanyoyi ko ba shi da hanyoyi. Don haka mataki na farko fa da ya kamata masu mulkinmu suna dubawa wajen neman ci gaba mai ɗorewa shine gina al'umma da ke da hazaƙa da kyakkyawan tunani na ci gaba, wanda shine zai sabunta tsohuwar al'ada da ta tankwafe mutane wajen samar da sabuwar al'ada ta ci gaba. Ya kamata a cikin wannan karni da muke jama'ar mu su gane cewa akwai naƙasu da yawa a cikin al'adunmu da gargajiyarmu.
Wanda matukar ba mu yaye hijabin da tsohuwar al'adar mu ta sanya mana ba, muka buɗe idanuwanmu, to kuwa mun dinga tafiya kenan a makance a lokacin da tunanin duniya yake ƙara mana nisa. Mu gane dai duniya a halin yanzu ta wuce tsara tunani ko gina tunani da kwakwalwar ɗan adam, inda a halin yanzu fasaha ce take gurza tunani, take bayyana mafita akan matsalolin da duk aka bijiro mata a cikin fasaha nan da ake kira artificial intelligence. Ita kuma wannan fasaha, ko mutum mutumin da yake irin wannan tunani ba Bahaushe bane, ba Bafulatani bane, ko ba Barbare, ko Chama, ko Tibi, kuma ba Bature bane. Fasaha ce wadda take gina tunani da irin bayanai da aka cusa mata, da take sarrafa bayananta kuma yake hukunci a kansu. Kuma irin wannan bayanai da hukuncin da wancan mutum mutum yake bayarwa a yanzu da shi ne ake jagorantar duniya. Ganin ba wai zuwa zai yi ba, ya riga ya shigo cikinmu, da shi muke amfani a duka al'amuranmu, da shi muke harkokin banki, da shi muke mu'amala da kafofin sadarwa na zamani, wanda hakan shine ya sanya koyaushe shafukanmu suke nuna mana hotunan abokanmu, suke nuna mana irin bayanan da muka fi so, suke kawo mana irin tunanin da muka yi ko bikin da muka yi na shekarun baya. Jama'a, mu gane a yanzu darajar duniya da wayewarta ya yi nisa sosai fiye da yadda muka karanta a littafanmu na shekarun baya. A yanzu duniya tana biya wata sabuwar sutura ne wadda da ita ake tunani, da ita ake gina rayuwa, da ita ake ci gaba. Muddin kuwa ba mu shiga sahu da salon wannan sabon karatu ba, to muna ce muna gani kasuwanninmu za su zamo ba namu ba, gonakinmu za su fita daga hannunmu, garuruwanmu za su zamo ba namu ba, ƴaƴaye da jikokinmu za su zamo sun bijire mana, su ma su zamo ba namu ba ne. To mece ce makomar mu?
Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya.
Fitila, fitila.
To jama'a, duk karka da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan lokaci. Amma don wanda kuka ji muryarsa a cikin wannan shiri, Aliyu Ya Muhammad, sai kuma wanda ya haɗa mana sauti, Nuhu Muhammad. Babangida Usman Haija nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila.